Da farko in ka kalli wannan abin za ga ya ma bambara kwai, amma in ka sa ido za ga wani mutum ne yake watsawa ƙwari abinci. Waɗannan ƙwari ana kiwata su ne, ana ba su kula ta musamman, ana musu gidaje ƙanana wanda za su shiga su rayu a ciki. Sannan a kowane lokaci ana ba su abinci cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Ga ɗakunan kwana an musu na musamman domin kawai su hayayyafa su yi yawa sosai. Idan suka fara yin ƙwayaye, za a kula da ƙwayayensu. Ga su nan ɗebo su a cikin wani tire, za a juye su a wani waje mai ɗan ɗumi. A nan wajen za su ƙyanƙyashe kansu. Waɗannan ƙwari ana amfani da su ne wajen ciyar da dabbobi irin su kifi da sauransu, kaji da sauransu. Waɗannan ƙwari suna taimakawa wajen samar da abinci ga gidajen gona da sauran kamfaninnika masu kula da ƙwari ko dabbobi da suke.